العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau Laraba, yau Laraba 2 ga watan Zulqa'ada, a hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, ya yi daidai da 30 ga watan April, watan huɗu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. A ƙa'ida rana ce ta karatun littafin Shifa, a Shifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na sanar cewa yau wannan Larabar ne za mu koma karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma saboda uzurori, wasu uzurori da suka gitta, a daga cikinsu akwai kurewar lokaci, daga cikinsu akwai ruwa, daga cikinsu a to a taƙaice dai waɗannan dalilan ya sanya karatun Ashifa za mu ɗaga shi daga yau. Amma na so iya amfani da wannan damar domin in yi takadimin karatukan wannan masallaci da ɗan canjin da ɗan wani abu na canjin tsarin karatukan yadda za su zamo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da zan faɗa ba shi ne 100% tsarin karatukan masallacin ba, to amma da yake yanzu ne ake kan tsare-tsaren waɗannan karatuka, insha Allah wani abu zai iya canzawa daga abin da zan faɗa insha Allah. Wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka sani mun faro karatun shi tsawon lokaci zuwa yanzu, wanda a yanzu haka a fasalin da ya kamata mu tashi a ƙa'ida shine fasali na biyar, fasali na biyar a babi na uku a ƙismi na biyu, babi na uku a ƙismi na biyu shine ƙa'ida, wato birru alihi wa zurriyatihi wa ummahatil mu'minin. Daga cikin dalilan da yasa na dakatar da karatu a yau cewa sai rana ita yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ban tuna ina za mu tashi ba sai dab da magriba. To kuma na ga babi ne wanda ya kamata a bi shi a hankali, saboda mene? Saboda yanayi da ake ciki da kuma abin da babin ya kunsa. Abin da babin ya kunsa, kamar yadda muka ji, babi ne wanda yake nuni a bisa cewa yana daga cikin girmamawa da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma soyayya gare shi, shine wato da'a da soyayya ga ahalin gidansa da kuma ummahatul mu'minin, wato iyalansa kenan, wanda suke su ne iyayen mu'mine. Kamar ka ce yana daga cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana daga cikin imani da shi shine girmamawa da soyayya ga janabin wato danginsa wanda ake kiransu Ahlul Baiti ko alun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai buƙatar ta'arifi, duk da mai Ashifa Allah ya saka masa da alkhairi, Alqadi Iyad, yayi a farko farko yayi ƙoƙarin yin yanda zai ta'arifin mu fahimci suwaye Ahlul Baiti. To amma duk da haka akwai buƙatar ƙara faɗaɗawa cikin suwane ne Ahlul Bait, suwane ne ummahatul mu'minin, shin kowanne zaman kansu suke ko ka da Ahlul Baiti da ummahatul ne suna iya shiga cikin Ahlul Baiti ko ba su iya shiga cikin Ahlul Baiti. Wannan ma mai Ashifa ya kawo. To amma duk da haka karatu ne a wannan zamanin da yake buƙatan bin sa bi kullin tafasir. Saboda haka wannan yana daga cikin, zan ma iya cewa shine mafi girman dalilin dakatar da karatun a yau, har Allah in ya raya mu kuma zuwa sati mai zuwa. Karatukan wannan masallaci insha Allah suna farawa kamar yadda aka sani daga ranar Asabar. Ranar Asabar, wanda a da a baya ranar Asabar da Lahadi Rana ce da ake gabatar da karatun Alkur'ani da tajwidi. Malamin da yake gabatar da wannan karatu, ikon Allah, wato zan iya cewa a gabar a daidai lokacin da ko ka ce a watan da ya yi sauka, a watan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa tafiya zuwa karatu zuwa ƙasar Maroko, Maghrib kenan, shine Malam Alarama Mas'ud Zaria. Alhamdulillah, an samu an yi sauka ɗaya. To na zaɓi mu dawo da wannan karatun ta wani tsari na daban, ta wani tsari na daban. Zan yi mubasharan karatu in Allah ya yarda, amma rana ɗaya, ba a Asabar da Lahadi kamar yadda aka saba ba. Ranar Asabar, na ɗauki Asabar kaɗai saboda kamar yadda aka sani zuruf suna da yawa. Ranar Asabar za mu dawo da wannan tsarin karatun da Malam Mas'ud yake yi, makamancinsa, ɗan canjin da aka samu kaɗai kaɗan ne. Yana yin karatu kamar yadda muka sani, tartili zai biya, a in ya biya zai biya, mutane suna amsawa da riwayar Hafsu a kira'an Asim Kofi ko. To mu ma duk da ni ba ita bace mafi zaɓin riwaya ta cikin riwayoyin karatun Alkur'ani, ni riwaya ta ita ce riwayar Warshu daga Nafi'ul Madani, riwaya yar Madina, yar Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma kamar yadda muka sani ita ce riwayar nan ƙasashen mu na Maghrib gaba ɗaya. To ita ce riwaya ta kira'an Nafi'ul Madani. To amma duk da haka, saboda yanayi na kasancewar yanayin zamantakewar Abuja da yanayin mutanen da za a ake yin karatun tare da su, da kuma ma yanayin tsarin karatun da nake so in samar, ni kaina zai fi min sauƙi in yi aron riwaya, ma'ana in yi amfani da riwayar da ita da yawan mutane yanzu an kallafa wa mutane ita ce riwayar karatun Alkur'ani, ita ce riwayar Hafsu daga Imamu Asimul Kofi. To in Allah ya da wannan karatun zai dawo daga wannan Asabar, in Allah ya sa ana muna gari, za a fara shi daga wannan Asabar mai zuwa. Zai zama ranar Asabar tsakanin magriba da isha ranar karatun Alkur'ani ce. To amma tsarin da zai dan canja da wancan tsarin, kamar yadda na faɗa, za a dan samu dan canji, shine muna da awa 1 tsakanin magriba da isha. Wannan awa ɗayan za mu ɗauki minti 15. Wannan minti 15 ɗin farko na biya karatun Alkur'ani ne. Zan biya karatun Alkur'ani a cikin minti 15. Minti 15 na biyu za mu yi tajwidi tare da mutane wanda ake karatu da su, bayan an rera. In shafi ɗaya muka ɗauka, in rabin shafi zai fi kyau in muna amfani da irin waɗannan ƙur'anan na Hafsu wanda suke haɗe, to ya zama ko shafi shafi ko rabin shafi, ya danganta. Wannan sai an fara, yanayi zai nuna mana ya za a riƙa yi. Ko aya biyu ne ma, in Allah ya musu albarka, sai kaga tsawon lokaci, tunda yanzu ga shi wancan karatun da na faɗa an fara shi har an sauka. To insha Allah za mu fara, in muka minti 15 muna biya karatu, zan biya da farko sau ɗaya, sau biyu, sai mu biya tare. In muka biya tare har dai minti 15. To minti 15 na biyu kuma za mu duba ahkamun tajwid da suke cikin wannan ayoyin da muka karanta. Za mu dawo mu sake karanta su bayan da mun yi tartibi. To kuma za mu dawo mu ga ya za mu fidda hukunce-hukuncen tajwidi da ke cikin waɗannan ayoyin. Shi ma zai taimaka mana wajen mene? Zai taimaka mana wajen tatbiki ɗin. 15 da biyu kenan. Kaga dai duka kana iya cewa karatun Alkur'ani da tajwidi cikin minti 30. Minti 15 na gaba ko minti 20 za mu yi tafsiri insha Allah. Za mu yi tafsiri na minti 15 zuwa minti 20, wato ragowar abin da ya na gaba kafin lokacin sallah za mu yi tafsirin, ko dai mu ɗauko tafsiri daga farko, ko kuma cikin ayoyin da aka karanta a dunkule a ga dummin waɗannan ayoyin ne suke karantar da mu. Ya danganta da tsarin da abokan karatu suka zaɓa. Ko dai mu faro tafsiri daga farkon suratul Fatiha fil kitab, kamar yadda shi ma karatun za mu faro daga farkon Fatiha ne. To amma karatun ba zai iya tafiya da tafsirin tare ba. To shi tafsirin za mu duba mu ga yadda ya fi dacewa. Amma dai insha Allah wannan ranar za mu riƙa yin abu uku. Za mu yi tartili, Za mu yi hakamun tajwid, za mu yi tafsiri a ran Asabar kenan. Lahadi za a huta. Ranar Litinin, kamar yadda aka sani, rana ce da ake gabatar da karatun fiqh sira, wanda an saka littafin a shahid Shaykh Ramadan al-Buti alaihi rahmatullah, wanda Sayyidi al-Imam Sheikh Suleiman Muhammad Ibn yake karantarwa. To insha Allah shi ma yana nan zai ci gaba, shi ma an kusa sauke littafin. In an karasa littafin, abin da ya rage kaɗan ne ƙwarai. In an karasa kuma, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za a ƙara, za a ko dai a maimaita wannan littafin ko kuma dai abin da shawara ta bayar. Ranar Talata rana ce da aka ware ta dan fiqh Malik, wato karatun fiqh amma a mazhabar Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, wato mazhaba shugabar mazhabobi, wanda kamar yadda muka sani a ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, Sayyidi Al-Imam Aliyu Ango, yake gabatarwa, wanda yanzu an samu tsawon lokaci wannan karatu baya samuwa dalilin transfer na aiki zuwa daga Abuja zuwa wani wuri daban. To insha Allah shi ma wannan karatun shi ma zai dawo insha Allah. Karatun fiqh Malik din za mu duba shi da wani tsari insha Allah, ko dai canza littafi da yake gabatarwa, mu nemi izinin sa ya ba da dama mu sanya wani littafi wanda ya fi daidai da zamani da ake, zai fi daidai da ganewa sosai. Amma dai fiqhun Imam Malik ɗin nan a wannan ranar Talata za a ci gaba da yi. Ranar Laraba irin yau kenan, kamar yadda muka sani, rana ce wanda ake karantar da littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Saboda mene? Saboda yanayin yadda ake buƙatuwa zuwa ga abin da wannan littafin ya kunsa. Na sha faɗa a karatun Ashifa cewa ana ma makarantar da irin su Ashifa ne ake samun masu sakin baki cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ina kuma ga an daina karantar da shi? A hakan kuwa ana karantarwa, wanda kuma littafi ne mun sani dama a rubuta shi musamman, sunan shi ma bi ta'arifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dai wannan ita ce ranar sa. A ranar Alhamis rana ce da ake karantar da fiqhul dariq, da yake wannan masallaci ne na yan dariƙa, duk da ba wani masallaci sunan shi masallacin yan ɗariƙa, masallacin yan izala, masallaci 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 ne. To amma ya danganta suwa ke jagorancinsa. Waɗanda suke jagorancin wannan masallaci yan ɗariƙa ne. Saboda haka ita ma kuma ɗariƙan nan tana da nata fiƙihun da nata tsare-tsaren, wanda ita ma rashin karanta fiƙihun da yake sa ake samun zamiya ga wasu, ake samun rashin fahimta, ake samun irin yanayin kurakuran da ake samu. To ita ma tana da littattafanta na fiqhul dariqati ko fiqhul dariq. Saboda haka ana karantar da littafin An-Nahjul Hamid, ko da yake an sauka, na Maulana Sheikhul Islam Ash-Shaykh Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. To an sauke An-Nahjul Hamid, yanzu littafin da za a sa bayan An-Nahjul Hamid shine Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa makanatu ahli tazkiyati bainahum. Insha Allah shine immediately wanda goben nan littafin zai fara. Haqiqatu ahli sunna wal jama'a, su wane ne haqiqar ahli sunna wal jama'a a mahangar magabata, a mahangar malamai na musulunci, ba a mahangar jahilai da yan zamani ba, mahangar yan zamani da wanda ba su san inda addini ya sa gaba ba. A mahangar malamai su waye Ahlus sunna wal jama'a, littafi ne mai zaman kanshi. Kuma menene matsayin Ahlus sunna wal jama'a tsakanin wato sufaye, menene matsayin sufaye a cikin Ahlus sunna wal jama'a? Wannan ma littafi ne da ake matuƙar buƙatar shi a wannan zamani. To shi ma gobe Alhamis ita ce ranar shi. Ranar Juma'a, kamar yadda aka sani, rana ce wadda a da mun barta fariga, mun barta ba a komi. Dalili, saboda yawan ziyarorin Kafilatul Mahabba da muke zuwa wurare daban-daban. To wannan ziyarorin da yake an canza musu sabon tsari, yanzu zai zama bai wuce sau ɗaya a wata. To wannan dalilin yasa yanzu wannan ranar Juma'a ɗin muka bar wa Firqatu Zahara fi madihi Abi Zahara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wato firkan nan wanda dai aka saba ganin ta tana karantar da diwani. To shi ta ma wannan ranar za mu sake mata tsari, shine za mu gabatar da diwani na minti 25, sai kuma mu gabatar da fassarar diwani na minti 25, minti 50 insha Allah. Diwani minti 20 zuwa 25, fassara minti 20 zuwa minti 25. Wato dai wannan awa kamar yadda aka yi wa Alkur'ani ran Asabar ko tartili, tajwidi, tafsiri. To shi ma wannan insha Allah ranar Juma'a zai zama diwani da kuma fassarar ma'anonin baitocin diwani insha Allah tabaraka wa ta'ala. A taƙaice wannan shine tsarin karatukan wannan masallaci na Zone 5 zuwa yanzu, kuma har yanzu wannan bai tashi tsarin karatukan ɗaiɗaiku da ɗan uwa Sheikh Hafiz ya saba gabatarwa, a wanda 'yan uwa suna matuƙar amfana da wannan karatu, shine karatun littattafai da ake yi. Shi ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan zai ci gaba da ɗorewa yadda yake kamar yadda aka saba. Ranakun da ba a samu karatu ba a yi shi tsakanin magriba da isha. Randa kuma ya zama za a yi karatu kamar yadda aka saba, akan yi shi ko kafin magriba in shi shek da ke gabatar da karatun ya samu dama tasowa daga aiki, da yake ma shi ma'aikacin gwamnati ne. To in ya samu da tasowa da wuri, to akan gabatar da karatun kafin magriba, kuma a ɗora bayan magriba in ranar babu darasin bayan magriba. In kuma akwai darasin bayan magriba, to ana kamar yadda aka sani dai, duka wanda yake na masallacin da ya sani ana gabatarwa bayan sallar isha. To insha Allah wannan shi ma yana nan zai ci gaba. Bayan wannan kuma, wannan tsari na biyu kenan, wannan tsarin darussa na tsakanin magriba da isha shine bayanin sa ko na sati, wanda za a ji cewa ranar Lahadi ce kawai rana wanda ba a komai. Sai kuma tsarin karatun zaure wanda dan uwa Sheikh Hafiz yake karantarwa. To bayan wannan tsarin kuma wannan masallaci ya yi ƙoƙarin zai yi ƙoƙarin samar da tsari na uku, shine tsarin karatun sahara a wata sau ɗaya. Karatun sahara shine karatu da ake kwana ana yi, amma ko da yake wannan wani keɓantaccen karatu ne tare da wasu ƙayyadaddun ɗaliban ilimi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma wannan tsarin sa ba tsari ba ne dama na karatu wanda ake yadawa a social media, saboda haka ba buƙatar sai an ce da kaza da kaza za a yi, kuma karatu ne wanda da wasu takaitattun ɗalibai ne za a yi shi. A taƙaice dai waɗannan su ne tsaruka na karatun wannan masallaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na yi amfani da wannan lokacin domin yin wannan yan mukaddima din. Na so ɗan uwa Saidi Sheikh Muniru Adam Koza ya ɗan ce wani abu cikin wannan ɗan lokaci da yake muna da ɗan ragowar minti 5, minti 7 haka. Zan so Malam Munir ya shigo ya ɗan ce mana wani abu da zai amfane mu, kalma ɗaya ko kalma biyu da za ta amfane mu cikin shajja'a mutane wajen ƙoƙarin karatu da fahimtar karatu, karatu da fahimtar shi. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana abubuwa sosai a wannan zamanin. Ko baka ɗau littafi ka je makaranta ba, kana ɗakin ka zaka iya bin wani darasin karatu da ake gabatarwa, ko dai a ƙasar ka ko a wajen ƙasar ka ma. Yanzu da yawa wanda suka karatu suka sauke littattafai da dama na malamai daga ƙasashen Larabawa, wani daga Maroko, wani daga Misra, wani daga Sudan, wani daga Saudi Arabia, zai ce maka littafi kaza ko kwas kaza na yi shi online, ko malami kaza da ya karantar da littafi kaza kaza, Ajrumiya da sauransu. Zaka ga da wasu malamai kan karantar a tsarin wallahi, wani zai ce maka saukewa nake in bi, ko kuma ina bi a lokacin da ake, kuma ya sauke kuma ya fahimta, kuma fahimta da shi ma zai karantar. Saboda haka yanzu kawai in ka ga mutum bai yi karatu ba, shine bai so ba, shine bai so ba. Allah ya sauƙaƙe komai da komai cikin wannan zamanin na hanyoyin abubuwa saboda sauƙaƙe tawasul tsakanin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki mana tawfiki. Zan bar ragowar mintunan ga Sheikh Munir Adam Koza domin ya ƙara mana kalma ɗaya biyu na tashji'i cikin karatu kamar yadda na faɗa, kuma da yake rana ce ta shifa ta arifin hukuki sayyidina Mustafa, in tashji'in zai zama na girmama annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam, shi ma dai duka alhamdulillah.
Za ta yi wannan?
Baya yi. Za ta ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم،
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Lokaci ya riga ya ja tsakaninmu da sallah, bai wuce minti 4 ko 5 ba. Kuma zan so ba mu canza lokacin ba, an yi sallah a yadda aka saba saboda al'umma kowa ya samu ya koma gida. An yi ruwa dare, gari da ɗan duhu-duhu, so ba zan tsawaita sosai ba. Kamar yadda aka sani, yau rana ce da aka saba karantar da littafin Ashifa, wanda wannan littafi marubucin littafin Alƙadi Iyad malami ne da ya yi rubuce-rubuce a fannonin ilimi masu yawan gaske: ilimin Alƙur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiƙihu. Amma a duk rubuce-rubucen da ya yi, shi a kan kanshi ba littafin da ya fi so kamar Ashifa, kuma ba littafin da ya shahara a cikin al'ummar musulmi kamar Ashifa. Da kanshi yana yi wa Ashifa kirari, yana cewa mutane suna ce araka wa ƙalu naraka tuhibbu shifa wa tukthiru fihi anil Mustafa
sallallahu alaihi wasallam.
Yace mutane suna faɗa mun, mun ganka kayi littafai da yawa, amma ba littafin da ka fi so kamar Ashifa. Sannan Ashifa ɗin nan kana yawaita yin magana ne cikin janabin Sidna Rasulullahi. Sai ce musu, to ai abinda ya sa, faƙultu li'anni alilul fu'adi wa kullul alili, ko wa qultu li'anni maridun alilun fa kullul maridu yuhibbu shifa, au kama qala. Yace abin da yasa, to ai ni mara lafiya ne, shi ko mara lafiya ba abin da ya fi so kamar a ce masa ga magani. To sunan littafin shi Ashifa, waraka. Ya ce duk wani magani a duniya ba maganin da za a baka ya warkar maka da cutar zuciya kamar a sanar da kai wane ne Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce wa littafin sunan shi Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ga waraka cikin a sanar da kai menene haƙoƙin manzan Allah. Haƙƙin manzan Allah abu ne mai girma ƙwarai. Bayan haƙƙin Allah babu haƙƙi kamar na manzan Allah. Sannan ya kusata a ce Allah tabaraka wa ta'ala kamar a ce ya gwama haƙƙin shi da haƙƙin manzan Allah. Ba za ka iya ganewa ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana da sunaye kyawawa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Amma abun mamaki, idan ka cire Allahu, ka cire Ar-Rahman, da yawa daga sunayen Allah zaka iya ba manzan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ma ya bashi wasu da kanshi a cikin Alkur'ani. Inna Allah bin nasi la ra'ufun rahim. Ar-ra'uf, ar-rahim sunan Allah. Amma sai Allah ya ambaci manzan Allah bil mu'minina ra'ufun rahim. Ar-ra'uf, ar-rahim sunan manzan Allah. Sunayen Allah ne Allah ya ba manzan Allah. Sannan zaka ga a ayyuka Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗin wasu ayyuka na annabi sai ce na Allah ne, ko na Allah ya ce na annabi ne. Wa ma ramaita iz ramaita, kaga an tabbatar da aikin, walakin Allah rama. Sufofi Allah yakan ɗauki wasu sufofi nashi sai ce na manzan Allah ne. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, yadullahi yubayi'unaka yubayi'una Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, a zahiri ga hannun manzan Allah. So da haka ya zamana a cikin komai idan Allah ya faɗi Allah sai ya faɗi manzan Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Lokacin shiga musulunci, lokacin kiran sallah, lokacin iqama, cikin komai. Litu'minu billahi wa rasulihi, sai ya haɗa maka zamirin Allahu wa rasuluhu sai mai da shi zamiri guda ɗaya. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Zamiri guda ɗaya, ba litu'azziruhu ma wa tuwaqqiruhu ma ba, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, zamiri ɗaya a wuri biyu. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Al'ummar musulmi, an kafirai sun takura sayyidina Rasulullahi, sun tilasta masa fita daga Makka, garin da ya fi so.
صلى الله عليه وآله.
Lokacin da zai bar Makka ya tsaya ya waiwaya yana hawaye, yana cewa wallazi nafsi biyadihi la anti ahabbu biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu. Yace na rantse da Allah, duk garin da ke ban ƙasa a duniya ba inda nake so kamar Makka. Ba dan da mutanen garin sun matsa mun in fita ba, ba zan fita ba. Ranar da ya fita ya bar Makka ya koma Madina, sai muka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ce idan mutum yana neman Allah da manzan Allah ya tafi Madina, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, ila Allahi wa rasulihi. Ina kake zaka je ka samu Allahu? To ka je inda Muhammadu yake. Wanda duk ya bar gidan shi ya tafi hijira zuwa ga Allah, to shi Allah har wani wuri gare shi daban? A inda manzan Allah yake, in ka je ka samu Allah. Shi yasa manzan Allah ma da ya tashi maimaitawa sai ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Allah da manzan Allah, Allah bai raba mana ba. Dan haka sanin haƙƙin manzan Allah wajibi ne da ya wajaba akan wuyan duk mutumin da yake so ya tsira da imanin shi, musamman a irin zamunan da muka zo yanzu, wai zamani ya lalace. Magana cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da faɗin girman annabi alaihi salatu wasalam da matsayin shi nan, da duk abin da za ka faɗa, in dai baka faɗa abu guda biyu ba, to har yanzu baka je inda za ka ce ka ƙure ba. Da amadda adun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madhan fihi wa hatakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami. Shehu radiyallahu anhu yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la takhtash al-itra, ko fa qul fihi ma kan shi'ta la takhtash al-kufra. Annabi alayhi salatu wasalam, duk da yake Alqadi Iyad har waɗansu ma suna ce da ya ce ya yi littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil sayyid al-Mustafa, wasu suka ɗan yi nakadin shi ma'ana suka ce kai ka isa ka faɗi menene kai ta'arifin haƙƙin manzon Allah? Ya habbaza da cewa kai bi ta'arrufi bi huquqi sayyidina al-Mustafa aula laka min an taqula bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa. Ba wanda zai iya ta'arifin haƙƙin manzan Allah, babu shi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya kalli Annabi alaihi salatu ce kai bari ku jin gaya muku manzan Allah. Yace Annabi Muhammadu ta dalilin shi an san Allah, amma shi har yanzu ba a san shi ba. Ta dalilin manzan Allah an san Allah, amma shi manzan Allah har yau ba a san shi ba. Dan shi munakkar ne. Shehu radiyallahu shi ta'arrafa fihi al-haqqu.
An san alhaqu Allahu fihi cikin Annabi Muhammadu, amma shi manzan Allah har yau ba a san shi ba, domin tanakar ma'arufan lada kulli aqilin fa ma urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi.
Sallallahu alaihi wa kulli aqil illa bi nafsihi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ma'arufan ne lada kulli aqilin, amma tanakkara. So da haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama muna da matuƙar kishin ruwa, musamman a irin wannan zamana da sunan ilimi za a riƙa ɗaga baki ana faɗin maganganun da kafiran baya ma ba su faɗa cikin janabin manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Amma yau da sunan ilimi, kuma tashin hankali mafi girma, wai da sunan kare tauhidi, ana ganin wai subhanallah, wai hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba za a kare tauhidi ba, tauhidi ba zai cika ba sai an cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kaskantar da darajar shi, an nuna maka shi ba kowa ba ne ba, wai sannan tauhidi cika. To wani tauhidin an ya irin tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi ake magana kawai, wani tauhidi daban ne. Abu na biyu, duk da na faɗi cewa ban so in tsawaita saboda lokacin sallah, kuma gashi a yanayin ɗabi'ar zance, shi kan shi maudu'in babin da za a shiga, babi da zai magana akan ahalin manzan Allah, kamar yadda Maulana ya faɗa, babi ne da yake buƙatar taka tsantsan ƙwarai da gaske, domin magana a cikin alayen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mazallatu qadimi ne. Da yawa in an fara magana, da yawa idan an fara magana ƙafafuwa na zamewa, domin matsalar alayen manzan Allah daga cikin taka tsantsan ɗin da ake yi a kanta shine a yi da gaske cikin jawabi, kar
Bashi.
a ƙarfafi rafidanci, saboda akwai waɗansu da suke ɗaukar shi'ar ɗinsu ko a ce abin da suka laɓe a bayan shi cikin aƙidansu shine matsalan ahlul bait. To a ƙoƙarin wasu kuma na kaucewa rafidanci ko shi'a, in faɗi sunan da aka fi sani, sai kuma su je su faɗa nasibanci. Don haka a ɗan hasken da zan ƙara shine mu ɗauki matsalar ahlul bait a matsayin addininka yana da alaƙa da su.
Malam Bashir.
Alƙur'ani ya maka wani, ya haɗa wata sila tsakanin addininka da ahlul bait. Alƙur'ani yana ce mana qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Duk da na sani akwai maganganun malamai na tafsiri akan maganan illa al-mawaddata fil qurba, amma maganan cewa kaso ahlul baiti makusantan Annabi Muhammad shine alamar tukwicin da za ka yi wa manzan Allah cikin alkhairin da ya yi maka. To wannan ƙauli ne da yake da rinjaye cikin aƙawal da malaman tafsiri suka fassara wannan ayar ta illal mawaddata fil qurba. So da haka idan har Annabi alaihi salatu wassalam Allah zai ce kalli dai girman alkhairin da manzan Allah ya maka, kuma daman yana faɗa maka qul la as'alukum alaihi ajran in ajriya illa ala Allah illa ala rabbi da sauransu. Ban tambaye ku ku ban lada ba cikin duk abin da na yi muku, in ji Annabi Muhammad. To amma sai muka ji wani wuri kuma ya ce a'a, in ma da wani abu da za ku mun a babun tukwici, ku kyautata wa ahalina. Ko maganan cewa a so ahalin manzan Allah abu ne da yake da wajahi, domin an yi wani zamani bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wafatin shi, ba a kai shekara 40 ba sai da ta kai ba wai maganan kyautata wa ahlul baiti ba, ka nuna kana da alaka da su ma ka jefa kanka cikin hadari, kuma ba a hannun kafirai ba, a hannun gwamnatocin musulunci. Amma kullum abin da ni nake faɗa, duk inda za a je a dawo, siyasa da son mulki shi ya kawo waɗancan gwamnatocin suka yi abin da suka yi na cutar da ahlul baiti, ba wai ƙiyayyar su bace ta daga zuciya cewa muna kin su dan suna jikokin manzon Allah. Abin da su kuma shi'a suke so dole sai an ɗauka an ɗora ma waɗancan mutanen. A'a, ɗabi'ar mulki ce.
Ina yawan faɗa inda zaka gane haka, Banu Umayya sun azabtar da Ahlul Bait da gaske, dan sai da ta kai doka rubutacciya. Kuma wannan faɗan shi ba shi an ci ba ne. Matuƙar ka ce a ɓoye wannan kar a faɗa, to ha'inci ne a duniyar tarihi, saboda an yi shi. Kuma tarihi adili ne, iya abin da kai ne zai rubuta maka. Sai da ya zama na doka ce a gwamnatin musulunci a wancan zamanin, duk inda ke da mimbarin juma'a dole liman ne, ba zaɓi ba ne, dole ne idan ya kammala huɗu ba shi kafin ya sauko sai ya kama sunan Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya kama sunan Sayyida Fatima alaiha salam, ya kama sunan Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, ya ce da abin da suka haifa zuriyarsu sai la'ana. Wannan da shi yake cika hutuba, sannan ya sauko ya ce a daidaita sahu zai ba da sallah. An yi gwamman shekaru a wannan doka ba zaɓi ba. Duk limamin da ya hau ya ce ba zai yi wannan ba, lokacin da ya sauko ya sauko da limancin shi ne. Ya hau mimbari bai zage su ba, to in ya sauko daga mimbari ya sauko daga limancin shi ne. To haka aka yi zamanin Banu Umayya. Ahal bait suka haɗu suka nemi ya za su yi su ƙwace gwamnati daga wannan azzalumar gwamnati take cutar da su in particular, sannan kuma ta kasa kula da haƙoƙin al'ummar musulmi. Duk abin da za ka ji ana cewa a wannan zamanin an yi na satar kuɗin gwamnati gurin gwamnoni, shugabannin ƙasashe, masu kula da tarajarin gwamnati, an yi shi a daular Umayya wa ziyada. An yi shi, ba bako ba ne wannan. Duk wanda yake karanta tarihi ya san an yi wannan. Khalifa ko gwamna zaka ji yana kyautar kuɗin da yanzu in an cira su trillions ake. Kawai zaka ji an ce mawaƙi ya zo ya yi waƙa ya faɗi baiti biyu uku, an ba shi kyautan dinare 100,000 kaza. Ka san dinare 100,000 ma nawa ne? Haka za a ba mawaƙi mai baiti biyu uku. Gadan su yayi shi wannan amir ɗin ko khalifan ko wali ɗin nan, kayan gwamnati ne. Saboda an yi abubuwa da yawa. Ahlul baitin nan suka zo suka ce ta ya za a yi mu ƙwace gwamnati? Amma me ya faru? Aka yi nasara, aka yi juyin mulki, aka tafiyar da daular Banu Umayya. Sai wace daula ta bi baya? Daular Banu Abbas. Daular Abbasiyya, mu sani Banu Abbas ma ahlul bait ne, domin idan an ce maka ahlul bait waɗanda Allah ya haramta musu cin zakka, ai su guda biyar ne, ko biyar ko huɗu: alu aqilin, mu fara alu aliyin, alu aqilin, alu ja'farin, alu Abbas. Ko sadaka su ma alu Abbas ahlul bait ne. Da aka yi nasara da su da alu aliyin suka yi gwagwarmaya tare, aka anshi gwamnati. Da aka anshi gwamnati, sai zamana wanda ya riƙe gwamnatin daga gidan Sayyidina Abbas ya fito, amma ai duk ahlul bait ne. An gane? Da suka fara mulki Banu Abbas, sai ya zamana duk abin da aka yi na izaya wa ahlul bait, jinin Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda, a daular Umawiyya, an kwatanta irin shi a daular Abbasiyya. Abin da yasa na kawo wannan, shin su ma daular Abbasiyya kana zaton suna kin wannan jinin ne daga zuciyarsu? To ai su ma suna da wannan jinin a jikinsu. Siyasa ce ta gwamnati, wanda a nan ne kuma nake mamakin ɗan Shi'a da ke ba ita nake yi ba, ban san dalilin su ba cikin wannan fikirar. Tun daga zamanin Sayyidina Hussein alaihi salam da aka fara gwagwarmaya da sunan Shi'a, Shi'atu Aliyin, kai ka ɗauka ma tun gwagwarmayan waƙatu Siffin da waƙatu Jamal da aka yi da shi Sayyidina Ali karramallahu wajahu shi da kanshi, har abin ya zo Sayyidina Hussein ya ɗauki tuta bayan Sayyidina Hassan ya ce shi ba zai yaƙi da kowa akan mulki ba, ya aje. Sayyidina Hussein ya ɗauki tuta, daga nan zuri'arsu suka yi ta ɗauka. Wallahi ba su taɓa yin yaƙi saboda a zo a tsai da wani hukunci na alwala ko sallah ko azumi ko haji ba, suna gwagwarmaya ne akan shugabanci. Amma abun mamaki sai ɗan Shi'ar yanzu ce ba ruwan shi gwamnati. To tun daga asalin tarihin gwagwarmayar shi a gaba ɗaya akan mulki ne. To wannan ni ban gane ba, ban san dalilin su tun da ba ita nake yi ba. Kila suna da wani dalili, kila suna da wani kalar gwamnatin da suke faɗa ba irin wannan ba. To amma dai ina so in tuna musu gwagwarmayar su tun ta farkon farko ba ta da alaka da wani abu sai alaƙar mulki. Me ya sanya yanzu suke nuna kuma wai kamar ba ruwansu da gwamnati? Ya kamata su shigo su yi wannan harkar.
Tunda daman gwagwarmaya, tunda a da da jini da takobi ake kwata gwamnati ko? Yan sai aka zo da sauƙi aka ce da kuri'a za a kwata, su zo su nema mana. Madadin a tsaya kuma ana ta fitar da 'ya'yan mutane wa muzahara ana kashewa. Akwai abin da shi ma wannan kira zan yi ga shugabannin shi a musamman, dan Allah dan annabi su ji tausayin 'ya'yan mabiyansu. Duk da ba abun mamaki ba ne idan ba su ji tausayin nasu ba, tunda shi kanshi jagora an ga yadda yake fitar da 'ya'yan shi ana kashewa. To amma har yanzu ni na kasa gane wannan fiqihun. Gwamnatin nan ba za ta daina kashe ku ba in kun fito. Sannan tun da kuke fitowa har yanzu ba abin da ku canza, sai dai kawai a kashe ku, ku ɗau hoton wasu, ku yi rubutu a Facebook, ku yaɗa bidiyo, ku ce an kashe shahidi ne. Dan Allah dan annabi ku tausaya musu, ku sanya su yi gwagwarmaya mana, wata gwagwarmaya ta tsanaki. Bayan da shekara 30 ko 40 a ƙasar nan, mun san masu izala ba kowa ba ne. Duk layin da ke da ɗan izala baya da shekara 40 hakwanta ce ake da layin su wani ɗan izala. Amma gwagwarmaya suka zo suka yi, yau ta zama ba wata sakta ta gwamnati wadda ba su suke murɗa ta ba a ƙasar nan, in dai a musulunce ne. Haka ne ko ba haka ba? Da sunan addini babu, babu. Har inda ake ganin kamar da istisna'i na ko da ke karin magana, amma dai dan Allah ku gaya mun shahidi nawa ɗan izala ya samu, ma'ana mutum nawa aka kashe kafin su iya ƙwace juya gwamnati a ƙasarsu a ƙasar nan a hannunsu? Ba kashe musu ba. Sun yi mai, sun yi gwagwarmaya mai ma'ana, ba kisa, ba zubar da jini, kawai hanyoyi suka bi suka kai. Haba ɗan shi'a, har yanzu kana nan kana fiddo 'ya'yan mabiyanka ana kashewa, kawai ku ɗau hoton su ku ce shahidi wani, shahidi wani, wa ya maka? Tun da dai harkar mulkin nan ita ce tarihin gwagwarmayan ku, dan Allah dan annabi ku bi hanyar da za ku kwashi mulki, ku daina bari ana kashe 'ya'yan mutane, ba daidai ba ne. So da haka wannan matsalar ta ahlul bait da za a shiga a wannan babin, matsala ce very sensitive issue, yana buƙatar a shige shi da taka tsantsan, dan idan ba a yi da gaske ba za ka yi wa manhaji ɗayan biyu aiki, wanda kuma dukkaninsu manhaji ne munharif. Ko dai ka yi wa shi'a aiki a cikin bayanin ahlul bait, ko ka yi wa nawasib aiki a cikin bayanin ahlul bait, sai an yi da gaske. Shi ya sanya babu waɗanda suka iya tattauna
Wani zai ce me na wasu
nawasib, yau wato nawasib, Nawasib su kuma su ne waɗanda wato
tunda shi a kawo daga Rafida. A faɗa kawai aka ranka Allah.
ban so in ba da wata ƙofa, wato an yi siyasa a baya, wasu sai suka nuna kamar fatin sahabbai suke, wasu sai suka nuna kamar fatin ahlul baiti suke, sai ya zamana kamar an raba tsakanin ahlul baiti da sahabbai, sahabbai daban, ahlul bait daban. To mu a wurinmu dukkaninsu ibadun mukramun, dukkaninsu radiyallahu anhum wa radu anhu, dukkaninsu idan an samu ma wanda za a ruko masa wani kuskure a tarihi, sai mu gaya maka abin da sai na Usman ya faɗa. An taɓa masa gorin abu guda uku sai na Usman. Aka ce ai kai duk darajar da aka samu a yaƙin Badar kai baka je Badar ba, da haka kai lasta min al-badariyyin. Sannan bai'atul ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati, baka wurin lokacin da aka yi. Sannan da aka je yaƙin Uhudu, waɗanda suka ɗan juya ɗin nan suka ruga lokacin da aka samu ɗan fashal, kana cikin waɗanda suka ruga. Sai yana ba da ansa yana kare kanshi, ya ce Badar abin da ya sa ban je ba, na shirya zan tafi, iyali na ɗiyar manzan Allah ta kamu da rashin lafiya sai da Ruqayya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wassalam ɗin da ya ce wa wasu ku zo mu tafi, dan haka duk wanda ya je Badar umarnin wa ya bi? Umarnin annabi ko? Ya ce to wanda kuka bi umarnin shi nan kuka raka Badar shine kuma ya ce min in tsaya a gida in yi ya ɗiye shi mai ɗaki na.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da haka ni da ku duka abu ɗaya muka yi, ɗa'a muka wa manzan Allah. Ya ce ku ku tafi ni in zauna, sai kuka tafi sai na zauna. Da haka ni da ku ba wanda ya fi wani. Ko a zahiri ban je Badar ba, amma dai izinin manzan Allah ya zaunar da ni a gida. Da haka ni yanzu laifi ma a wuri na shine a ce na je Badar. Ya ce na biyu bayatul ridwan, ai na tafi annabi ya aika ni maka isar da sako.
Hasali ma maganan bai'atul ridwan ba yana da alaka da abin da ake rawaja ba cewa kafirai sun kashe ni. Da aka zo kowa yana kawo yadun layi fawqa aidihim, kowa yana kawo hannun shi yana dorawa, ya rasula ga hannun na rayu mubaya'a. Yace ni kuma da bana nan sayyidina rasulullahi sai ce da Uthman yana nan shi ma da ya kawo hannun shi ya dora, tunda baya nan ga hannuna ya mai nashi. Yace ashe ni na ma fi ku garanti a wannan mubaya'ar, tunda kowa yayi mubaya'a da hannun shi ne, ni ko na yi da hannun manzon Allah. To mahallin shahid shine na uku nan. Sai ce maganar rugawa kuma da muka dan tattaka a Uhudu, wa muka wa laifi? Ba Allah ba? Sai ce to Allah da muka wa laifi ya ce ya yafe mana, kai ko me naka a ciki?
Na'am.
Shi wanda muka wa laifin ya ce ya yafe. So da haka idan ina nufin in an ruko wani abu na dan kuskure a tarihi na wani daga cikin sahabbai, Allahn da suka wa laifi ya ce ya yafe musu, kai bayan ya yafe musu ma ya yarda da su. Da Allah kai da baka yafe ba me naka a ciki? Sai ka samu wata wuta ka kai su. So da haka sai mu a wurin mu da sahabbai da ahlul duk abu ɗaya ne. To sai aka samu shi'a, su kuma ƙarfin abin da suke gani na siyasa da soyayyar da suke Ahlul Bait sai yasa suke taɓa manyan sahabban manzon Allah, kamar sayyidina Abubakar, kamar sayyidina Umar, kamar sayyidina Uthman, kamar sayyidatuna Aisha, kamar sayyidatuna Hafsa ummahatul mu'minin. Dukkan su in ka cire guda ɗaya kila ko biyu, to ba su da gefe in suka shiga gidan manzon Allah, munanan maganganu. To sai suka zama rawafid ko shi'a, dan da bambanci tsakanin shi'a da rafidi, shi'i da rafidi suna da bambanci. To su kuma nawasib su kuma sai suke ganin dalilin wannan taɓa sahabban da 'yan shi'a suke yi, to su kuma yanzu sun zo sun dawo ɓangaren sahabbai don su bakanta wa shi'a, su kuma sai suke zagin ahlul bait. Da haka su ne sai aka samu makaranta guda biyu, makaranta masu tsananin san ahlul baiti, wannan abin ya ja musu zagin sahabbai, shi'a ko rafidanci. Sai aka samu wasu kuma masu tsananin san sahabbai, wannan abin ya sa musu zagin manyan ahlul baiti, to su kuma nawasib. Dan haka a wannan mas'alar ne aka haifi duka guda biyu. Da haka dole sai an yi taka tsantsan kar a karfafi kowane manhaji cikin wannan manahij din guda biyu a cikin wannan babin. Da haka ina kiran duk waɗanda za su bi wannan karatun su bi shi da kula ƙwarai, amma ga wata formula da za a riƙe a fita lafiya. Duk wanda aka ce wannan yana da jini da manzan Allah, to ka kalli wannan alaƙar da ta haɗa shi da manzan Allah, kar ka kalli ayyukan shi, ai shi ba masumi ba ne. Ko masumi ne? A aqidar mutalu sunna wal jama'a annabawa ne masumai. Dan haka zaka iya samun bashariya tare da shi. To amma sai ka tuna lokacin da ya saɓi Allah ko aka faɗi wani abu nashi na kuskure, Allahn da ya ce kar a yi, sai kuma wannan ɗin ya yi, sai Allah ya ce to na hana ka kar ka yi, amma ka yi, amma na yafe. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ji a ranka cewa da Allah ya sa shi ya zama jinin manzon Allah, kai kuma ka zama jinin babanka, wani zaɓi ne na musamman Allah ya masa da bai maka ba. Dan da ya ga dama sai ya zama kai ne mai wancan jinin. Kuma lallai Allah bai taɓa haɗa wani abu da manzon Allah ba face sai ya wannan abin daraja. Ko mene ne, duk abin da ya shafi manzon Allah, riga annabi alaihi salatu wassalam ya sa da ya cire, ka san me ya faru da ita? Sahabbai suka riƙa gadanta. Sai da tana Asma binta Abi Bakr tana ba mu labari a cikin hadisin Muslim da Musnad na Imam Ahmad da wasunsu. Ta ce akwai rigar manzo Allah a gidanmu a Madina ko a cikin al'ummar musulmi, duk wanda ya kamu da rashin lafiya ba za mu kawo masa agaji ba sai kowane likita ya kare da nashi. Irin cutar da ake cewa a'ayal atibba, adda'u alladhi a'ayal atibba, wato cuta da ta gagari likita, duk abin da ake cewa sunan shi magani. Ka san shi daman magani da Hausa ana cewa magani ne. Kana ciwon kai misali, sai aka ce ai ko da zaka sha paracetamol zaka warke. Ci da gaske ne, ce to bari in sha ai magani, bari in sha ai magani, shine asalin magani. To duk abin da ake cewa in an yi ana warkewa, an gwada an yi ba a warke ba, ta ce to sai mu ce a kawo shi. Ta ce muku an kawo mana kawai abin da muke wannan rigar ta Annabi Muhammad muke jiƙawa a ruwa, shi ke nan sai mu cire sai mu bashi ruwan ya sha.
Sallallahu alaihi wasallam
Ta ce ba a taɓa ba wani marashin lafiya ruwan jiƙaƙƙiyar rigar nan ta Annabi Muhammadu face ya warke.
Ba taɓa yi ba. Da Allah kai ma jika taka rigar. So daga me yasa wannan rigar yanzu ta zama tana warkar da maganin cutar da kowane likita ya kasa? Sunanta rigar Annabi Muhammadu, ba rigar Amr da Zaidu bace. Ashe da ta raɓi manzo Allah sai ta zama wata riga ta daban, ta daban. To ba abin da ya shafi manzon Allah. Allah ya haramta jini, hurrimat alaikumul maitatu, na biyu waddamu wa lahamul khinzir. In ka kalli tartibin sai ka ce haramcin jini ma ya fi haramcin nama alade, dan alade ya zo a uku ne, jini ne na biyu a haramci. Wannan jinin addamul masfuh kowane iri, amma na manzan Allah sha aka yi, ba magana najasa ba ko haramci, sha aka yi. Bawali najasa ne, na manzan Allah sha aka yi. Tun da aka sha jinin manzan Allah, aka sha bawalin manzan Allah, tarihi ya rubuta. Har yau an kasa samun tarihi da zai rubuta jini na biyu da bawali na biyu da aka sha. Ni da ban same shi ba, dan wancan na Annabi Muhammadu ne. To duk abin da ya shafi Annabi, in aka ce za a tsaya da tafsiri, wannan ma kawai lakca ce mai zaman kanta. To wai yanzu riga ma da ta zama ta Annabi ta zama ta daban, bawali da ya zama na manzo Allah ya zama na daban, jini da ya zama na manzo Allah ya zama na daban, sai wata nasaba da ta shafi manzo Allah ita ce bata zama ta daban ba. Kana kallon ina? Da ka ji a ranka ce Ahlul Bait ɗin nan musamman Allah ya yarda su biyo wannan tsatsan mai alhurma dan ya niyyar girmama su ne. Su kuma sahabbai, yadda waɗancan sunansu nasabar Annabi Muhammadu, su kuma wannan sunansu sahabban Annabi Muhammadu. To idan ka ce saboda wannan jinin Annabi ne zan girmama shi amma zan zagi abokin Annabi, to ba dan Annabi kai ba, kai ma akwai siyasa ka cikin wannan. In ka ce wannan abokin Annabi ne zan girmama shi dan yana abokin Annabi amma zan zagi nasabar manzo Allah, shi ma ba dan Annabi kai ba. So da haka ina so formular guda ɗaya da nake so in faɗa mana ita ce mu kalli Annabi Muhammadin cikin abin da za a ba mu labari, sai mu ji wannan sunan shi abokin Annabi Muhammadu, wannan sunanta matar Annabi Muhammadu, wannan sunan shi zuri'ar Annabi Muhammadu. Wanne ne na yaddawa a wurin ni da kai? Babu. Dukkansu Allah ya ba mu albarkarsu.
Amin.
Abin da ya faru tsakaninsu kamar fim ne, kamar fim ne. Mu yan wannan zamanin, idan yan baya sun kasa ganewa, bai kamata yan zamanin mu mu kasa ganewa ba. In kana kallon fim ɗin Indiya ko na America, yan Hausa ba sa yin wannan. Akwai actor da boss ake cewa ko? Wallahi in ka gansu zaka rantse da Allah abokan gaba ne na har abada. A gaban kyamara ne. Ana juyawa bayan kyamara abokan fira ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma a gaban kyamara kowa yana neman kowa ya ga bayan shi. Amma su biyun nan sun ce sun kirkiri gaban nan ne don su koya ma wani darasi, kai mai kallo. To wai wannan actor da boss din ma sun yarda su dan saba a gaban kyamara don su koya maka darasi, sai sahabban Annabi ne dan sun saba a gaban kyamara kai ba za ka ɗau darasi a ciki ba, sai ka ɗauka wai faɗan ka sai ne suka yi. Ka ɗauke shi kawai drama ce. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shin yanzu kuwa ta dalilin wannan sabanin nasu ba mu gano darussan rayuwa ba? An gano ba iyaka. Saboda Allah ya ba mu albarkacin su, Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu cikin masoyansu gabaki ɗaya, Allah ya hana mu ganin laifin su, Allah ya hana mu ganin kuskurantar da su, Allah ya hana mu kaskantar da su, Allah ya hana mu rashin ganin girman su ko da misƙala zarra a cikin zuciyarmu, balle har mu faɗa a cikin bakin mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya girmama su da zamani tare da manzon Allah suka zama sahabban shi, yadda Allah ya girmama su da zama iyalin manzon Allah, yadda Allah ya girmama su da zama zuri'ar manzon Allah, mu ma Allah ya girmama mu da zama al'ummar manzon Allah na gaskiya. Allah ya girmama mu da zama masoyan manzon Allah na gaskiya. Allah ya girmama mu da zama wanda za su samu arzikin manzon Allah duniya da lahira, waɗanda za su samu taimakon manzon Allah duniya da lahira, wanda za su samu ceton manzon Allah duniya da lahira. Muna roƙo Allah ya sa manzon Allah ya shiga lamuran mu, Allah ya sa manzon Allah ya tsaya mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu tare da manzon Allah. Duk abin da zai kusanta mu da Annabi Muhammadu, ko mun wahalar abin ko mun sauke shi, Allah ya sare mana mu yi. Duk abin da zai nesanta mu da da'irar manzon Allah, ko mun daɗin abin ko mun yadda muke son shi a ranmu, Allah ya shiga tsakanin mu da wannan abin. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yafe mun, nace lokaci to, amma dai ɗabi'ar zance haka take. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An amfana sosai, akramuka Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi.